وخلاقي وحرزي وموئلي. إلهي إلهي إلهي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Maimakon shirin dandalin matasa, mun mayesa da shirin Ku Bani Shawara. Wannan shiri kamar sabon shiri ne wanda bai saba zo muku ba. Mun yi amfani da wannan lokaci saboda babban bako da muka samu, masani a ɓangaren abubuwan da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya, saboda ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri, ya ba mu bayani akan abubuwan da suka shafi tarbiyya da kuma ya za a yi mu'amala da yaro, musamman ma lokacin yaro kafin shiga makaranta. Yaya iyaye, miye muhimmancin wannan lokaci, sannan yaya za mu yi mu'amala da wannan lokaci, sannan kuma me ya kamata a ce idan yaro ya kamata a yi mu'amala da yaro, idan matsala ta samu yaro, ya kamata a ce an magance wannan matsala. Mun san da cewa tarbiyya tana da muhimmanci sosai, saboda muhimmancinta idan yaro ya gyaru za ka samu gida ya gyaru, idan gida ya gyaru gari ya gyaru, idan gari ya gyaru ƙasa ta gyaru, idan ƙasa ta gyaru al'umma ta gyaru. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wannan shiri yana tare da babban bako daga birnin Kano na tarayyar Najeriya, Malam Abubakar Muhammad Abubakar, shugaban cibiyar musulunci ta Alfurkan wadda take jihar Kano, haka kuma mai gabatar da shiri wanda aka yi matake da Aiki da Lura. Wannan shiri yana gabatar da shi a gidan rediyo Rahma a jihar Kano. Shirin shi ma ya ƙunshi zamantakewa da tarbiyya da kuma yadda za ka yi mu'amala da yaranka. Bakon namu shine kamar yadda na faɗa farko, Malam Abubakar. Malam Abubakar, muna marhabin da kai a cikin wannan shiri.
Ahlan Wasahlan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam. To yawa masu kallon mu, kar ku manta wannan shiri na zo muku kai tsaye ne. Don haka akwai lambobin wayan mu da za zo muku akan akwatin talabijin, za ku iya kira saboda ku yi tambaya abubuwan da suka shige muku duhu akan abin da ya shafi yaranku, ku yi tambaya akai, insha Allah subhanahu wa ta'ala malam zai warware muku su, zai ba ku shawarwarin da yake da su. To Malam Abubakar, idan za mu dawo a cikin wannan fili, mun sa masa Ku Ba Mu Shawara, ko in ce Ku Ba Ni Shawara. Shiri ne wanda ba a cika yin sa, zan ce kusan dai sabo ne haka.
Masha Allah.
Kamar yadda na faɗa ɗazu, yana magana akan abubuwan da suka shafi tarbiyya. Yanzu akan tarbiyya za mu yi wannan zaman da za mu yi insha Allah.
Insha Allah.
To malam, idan za mu yi duba kafin mu shiga shi lokacin yaro, daga lokacin da aka haife shi har zuwa kafin ya shiga makaranta, yana da muhimmanci sosai. Amma kafin haka ya kamata mu san muhimmancin ita meye ita ce tarbiyya ɗin, saboda wani lokaci akan ɗan samu mutane ba san muhimmin abin nan ma'anarta ba, yani akan ɗauke ta haka kawai da ka. To ko malam zai ɗan yi mana bayani a taƙaice akan muhimmancin tarbiyya?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
‘Yan uwa masu kallonmu da kuma sauraronmu, ina muku lale marhaba a cikin wannan shiri, kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu ya kama wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci domin mu sadu da ku, mu ba wa junanmu shawarwari akan abubuwa waɗanda suka shafi rayuwarmu. Hakika tarbiyya, nan uwa Malam Muhammad Thani, tana da matuƙar muhimmanci kamar yadda kai tambaya.
Na'am.
Me muhimmancin ita tarbiyya, ko ma ita kanta mecece tarbiyya? Domin mu fahimci me za mu shiga. Domin In kusanto da ma'ana ta yadda masu kallonmu da saurare za su iya fahimtar abin da tarbiyya take nufi, zan iya kiran tarbiyya rayuwa kacokan ɗinta.
Na'am.
Wato rayuwar mutum gabaki ɗayanta tarbiyya ta shiga ciki. Tun daga ranar da aka ce yau an haifi wane ko wance, to an fara masa tarbiyya, ya fara karɓa har izuwa lokacin da za a ce yau ba wane, ya shiga kabarinsa.
Kana nufin malam har ya tsufa yana cikin tarbiyya?
Har ya tsufa ko zai kai shekara 100 da yana cikin wannan rayuwar ta tarbiyya.
Na'am.
Da zan sake cewa ma tarbiyya ta ƙunshi tun lokacin da aka ce yau ma'aurata an ɗaura musu aure.
Na'am.
Kaga yaro bai ma ba a ma samu cikinsa ba ma, balantana a ce an haife shi.
Na'am.
To idan iyaye waɗanda suke da manufa, waɗanda suka sha daga sunna da koyarwar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to fa tun a wannan lokacin sun fara yi wa 'ya'yan da za su haifa tanadi, sun fara shiryawa har lokacin da za a samu cikin yaro, renon wannan cikin har izuwa lokacin wata 9.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk a wannan lokacin ma ana isar wa yaro da saƙo har zuwa lokacin da za a haife shi, da matakai da zai shiga cikin rayuwa, rayuwarsa ta farko a cikin gidansu har zuwa lokacin da zai balaga, ya fara fita yana wasu mu'amaloli, har zuwa lokacin da za a ce yau ga yaro, ko a ce ga mutum ya zamanto shi ma mai matsayin kansa.
Na'am.
Bi ma'ana abin da nake nufi, dukkan matakai na rayuwa da mutum zai bi, tarbiyya ta shiga ciki.
Na'am. Na'am.
Haka tarbiyya ta shiga dukkan wani sashe na rayuwa. Misali zan iya cewa a gidansu, a makaranta, a makwabta, unguwa, a kasuwa, a ofis ɗinsa, a gonarsa, duk akwai tarbiyya.
Na'am.
Duk wani lokaci da mutum zai yi a cikin rayuwarsa da ake ƙirga masa, tarbiyya ta shiga ciki. Kaga kenan tarbiyyar nan tana da muhimmanci.
Ƙwarai.
Ya kamata kuma mu fahimce ta a wannan sura, a wannan ma'ana, cewa tarbiyya ta shafi kacokan ɗin rayuwar mutum.
Yani tarbiyyar nan ba ta taƙaita kawai akan abin da ya shafi addini kenan.
A ina, ai shi yasa na ce kasuwarka, ofis ɗinka, gonarka, kai duk mu'amalar da mutum zai yi tare da wasu mutanen, zai fito wasu za su yabe shi ai, wasu kuma fa zaginsa za su yi.
Na'am. Na'am. Ƙwarai kuwa. Za su zage shi, na'am. Eh.
Zai saya ko ya sayar, duk akwai tarbiyya a ciki.
Ƙwarai.
Zai faɗa kuma za a faɗa a kansa, zai shugabanta, za a shugabance shi, zai haifa, to shi ma yana da iyaye.
Na'am.
Don haka tarbiyyar nan duk ta shiga waɗannan lungun da saƙo na rayuwar ɗan adam gabaki ɗayansa.
Na'am.
Kuma domin mu gane muhimmancin wannan tarbiyya, shi yasa Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora alhaki da nauyi na ainihin waɗanda su ne na farko da suke kula da tarbiyya na yaro, ya ɗora wani nauyi mai matuƙar muhimmanci. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Alaikum nar.
Ya ku waɗannan waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah, to ku kiyaye kawukanku da iyalanku daga wuta. Da me mutum zai kiyaye iyalansa daga wuta?
Na'am.
Da kyakkyawar tarbiyya. Ita wannan tarbiyya dole ne mu tsaya mu kula da ita, domin wajibi ne, kuma Allah zai tambaye mu. Za a tambayi duk wanda nauyin tarbiyya yake kansa, za a tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo, abin da aka bashi reno, abin da yake tarbiyyanta. Shi yasa manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam A cikin hadisi ingantacce, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Warrajulu ra'in fi ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha.
Na'am. To malam, anan ka yi magana sosai, ita tarbiyya idan aka ce tana da muhimmanci sosai, to meye tasirin ta yake ga shi karan kansa gida ma kafin a fita waje?
Wannan Allah ya saka da alkhairi. Kafin ma ka ce gidan, shi kanshi mutum.
Na'am.
Ai tarbiyyan nan irin wadda manzanmu, annabinmu, masoyinmu sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, ita ce take bambantawa tsakanin mutum da dabba, domin ya zamanto cikakken mutum mai amfani wanda ya san manufar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, ya samar da shi a duniyan nan da muke rayuwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan kuma ya san haƙƙinsa akan wasu, ya san kuma haƙƙin wasu akan shi, ya zamanto mai amfani managarci ta yadda zai ba da gudunmuwa a wannan rayuwa, ya kuma je gobe kiyama ya samu sakamako mai kyau. Idan aka samu irin wannan mutum wanda ita ce ainihin haƙiƙanin manufar wannan shari'a tamu, Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ai ƙur'ani shine masdari, shine asali na ainihin tarbiyyar, domin a samu mutum nagartacce ya zama mai amfani.
Ƙwarai.
In aka same shi, to gida zai yi kyau. Idan gidajenmu suka zamanto sun yi kyau saboda an samu tarbiyya a cikin wannan gida, to kuma unguwanni za su yi kyau.
Na'am.
Kamar yadda ka fara a muƙaddimarka, idan gidana ya yi kyau, gidanka maƙwabcina ya yi kyau, wancan maƙwabcin namu shi ma gidansa yi kyau, tarbiyya ta kyautatu a cikin gidajen, mun samu koyarwa mai kyau, an tayar da yara akan manufa, unguwa za ta yi kyau.
Ya yi kyau. Na'am. Na'am.
In kuwa unguwanni suka yi kyau, kaga gari ya yi kyau.
Gari zai kyau.
To a nan kenan idan ma muna son mu sauya daga cikin halin da muke ciki yanzu, al'umma ta shiga wani hali hakika, muna cikin wani yanayi na taɓarɓarewar tarbiyya da rashin tsaro da rashin ilimi da talauci da rashin sanin manufa. Ina mutum zai sa kai ma bai sani ba.
Subhanallah.
Duk me ya kawo wannan? Hakika ba komai ba ne sai rashin kyakkyawar tarbiyya.
To malam, kafin mu fara shiga cikin ma shirin gadan-gadan, muna da kira, bari mu je abin da mai kiran zai yi.
To labas ya yi kyau.
Na'am, assalamu alaikum.
Mukhtar Hussein daga ƙasar Sudan.
Malam Mukhtar daga Sudan.
Na'am, daga Umdurman nan.
To a Umdurman, muna marhaban da kai Malam Mukhtar.
Allah ya sallimku.
Allah ya sallimak. Malam Mukhtar, ka ji abin da ake tattaunawa a kai a yau. Me tambayar ka a cikin wannan shiri?
Wallahi ni kafin tambaya ta, muna jin daɗin shirye-shiryen ku. Wallahi wannan tashar taku tana fara mana da cikin wallahi.
To alhamdulillah.
Allah ya barki.
Allah ya sallimak.
Ina
Na'am.
ganin tarbiyyar nan a yi koyi da ai abin da manzon mu sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
yayi.
Na'am.
A mu tarbiyyar da 'ya'yanmu a hanyar da Allah ya ce kuma da manzon sa wanda ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ina gode muku ƙwarai da gaskiya.
Amin. Ba kana da wata tambayar?
Wallahi shi kenan tambayar ta, saboda da fari ne ka san shigowa gurin ku saboda da ɗan wahala kaɗan, kuma Ra'is Rafiq ɗin na kaɗan ne, don haka ba zan iya daɗewa da kowa.
Eh. To mun gode Malam Mukhtar, Allah ya saka da alheri. Da fatan za ka kasance tare da mu saboda ka ji ƙarin bayani akan wannan shawarar da ka bayar.
Amin, amin.
To malam, idan muka dawo, malam, ina son ka ɗan yi ta'aliki kaɗan akan maganan shi Malam Mukhtar, kar mu manta da shi daga Umdurman.
Malam Mukhtar, na'am, hakika ya yi tambaya kuma ko in ce ya ɗan yi tsokaci cewa ya kamata mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan ainihin Alƙur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi tsokaci. Sallallahu alaihi wasallam.
Hakika ba wani littafi na tarbiyya a duniya kaf Da ya wuce Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani, lallai shi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya halitta kuma shi ne masani.
Na'am.
A cikin suratu Tabarak. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir.
يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Na'am.
Ya sani, shi masani ne. To ashe kuwa wanda ya yi ni, ya yi ka, ya halicce mu, to shi ne wanda ya san haƙiƙanin ɗabi'ar ɗan adam, kuma shi ne ya sanya ɗan adam zai bi domin ya cimma hanya wadda take mai ɓullewa.
Na'am. To malam, zan sake neman izini wajenka saboda in karɓi kira. Assalamu alaikum.
Halo? Maraba.
Ahlan, wa ke tare da mu?
Suleiman Yakub ne daga Sudan, Madina Tamaniya.
A Malam Suleiman daga Damazin?
Eh.
Malam Suleiman, muna marhabin da kai a cikin wannan shiri.
Ina jin daɗin shirin ga naku, kuma Allah ya taimaka kuna ba mu ƙarfin gwiwa game da mu Hausawa saboda wanga aikin naku, Allah ya albarka.
Amin. Amin, amin. Kana da wani tsokaci da za ka yi a ciki?
Kuma ina gaida bako. Na'am.
Kana da tsokacin da za ka yi a cikin wannan shiri?
Ni dai ina so a dinga kawo barnamik daga duk wata ƙasa in dai akwai Bahaushe, a ɗauko wanda yake shugaban samari a kawo shi da mamu na barnamik kawai, shi kenan ne shawara.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Eh to, masha Allah.
Barakallahu fik. Wannan Malam Suleiman daga Damazin yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu kallon Afirka TV.
Masha Allah.
Kusan shi yana irin masu sai da masu sa wa'azuka ne a cikin salula.
Masha Allah.
To malam, bari mu dawo akan cikin abun nan yanzu.
Allah ya albarka.
Ina son an samu yaro, saboda kar lokacin mu ya ƙare mu abun nan.
Na'am.
An samu yaro, daga lokacin da aka same shi har zuwa lokacin shigarsa makaranta, daga shekara 1 zuwa shekara 6.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Shida.
To a lokacin malam, ita wannan lokacin na yaron, meye mahimmancinsa ga su iyaye?
Hakika waɗanda suke ƙwararru masana masu bincike game da tarbiyya sun yi bayanin cewa wannan mataki na farko na rayuwar mutum tun daga ranar da aka haife shi har zuwa lokacin da za a ce gashi ya shekara 6, 7, wa'yannan shekaru na farko, shekara ɗayan farko, watannin nan, shekara ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, su ne fa shekaru masu tsada,
Na'am. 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 Na'am.
su ne shekaru da suke da ƙima, waɗanda a wannan lokacin ne ake shuka alkhairi a cikin zukatan nan farare waɗanda babu ƙazanta, babu kuskure, babu datti a ciki. Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk fa wani da ake haihuwarsa, mace ko namiji, ana haihuwarsa ala alfitra. Alfitra a nan tana nufin akan imani, akan halaye managarta. Zuciyarsa bata san mugunta ba, bata san ƙyashi ba, bata san datti ba, babu ƙazanta, babu laifi a ciki, fara ce ƙal tas wannan zuciyar.
Na'am. Amma a nan malam, ba ganin cewa idan aka haifi yaro ya zamanto mumkin ya zamanto mahaifiyar shi ko mahaifinsa yana da wani hali, ba zai iya gadon wannan hali ko da ba a taɓa shi ba ya tashi da shi?
Na'am, su halaye ko abin da ake kira da ainihin ƙiyam kenan kake magana, abin da ake iya gada, misali jaruntaka.
Na'am.
Za ka iya samun jaruntaka wata sifa ce da za a iya gadanta misali, amma kuma ita jaruntaka za a iya amfani da ita akan abu mai kyau ko kuma abu mara kyau.
Na'am. Na'am.
Ina fatar ka gane.
Na tare da
Shi yasa wato su waɗannan ɗabi'u da za a haifi yaro da su, kamar wato shiryar da su da tarbiyyantar da yaro, shi zai sa a tayar da yaro akan managarciyar tarbiyya. Shi yasa hadisin da na fara kawowa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan abun haihuwa ana haihuwarsa ala fitra, da kyawawa da managarta na wasu ɗabi'u.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Ala fitra.
Amma me yake faruwa idan ya fara magana? Iyayensa Sai su mayar da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majusi ko wani abu daban. Ba ya karkata ya bar wannan fitsira, ya bar waɗannan halaye managarta. Kenan yaro ana haihuwarsa yana shirye ya karɓi dukkan wani alkhairi, yana shirye domin zuciyarsa fara ce, babu laifi a ciki. Don haka wannan marhala da ake haihuwa a wannan mataki na haihuwar yaro ko waɗannan shekaru na farko, shekaru ne masu matuƙar muhimmanci. Idan muka kuskure muka ƙi kula da waɗannan shekarun na farko a wurin sanya alkhairi a cikin zukatan yara, to fa idan aka ce yaro ya kai shekara 7 bai samu abin da yake buƙata ba na shiryarwa, to a lokacin fa an fa yi latti. Da haka tarbiyya tana farawa tun daga wannan lokaci.
To malam, bari mu ji wani yana kan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Habib, kana galau?
Wa ke tare da mu?
Kana magana da Haya Abubakar
Malam Yahya Abubakar daga ina?
daga Saudiya.
To Malam Yahya, muna marhaban da kai a cikin wannan shiri. Bismillah.
To malam, farko dai ni ga nake gudunmawa ta farko dai shine cewa irin wannan tarbiyya farko daga inda take fara, duk da dai shirin sai na ji kamar kun fara ɗaga shi daga sama, kamata a ce daga ƙasa kuka fara wajen zamantakewar, wajen neman aure, tunda tarbiyya tana fara ne daga farkon su ma'aurata.
Na'am. Na'am, na'am.
Daga nan take fara fita, idan ta fita kuma sai ta samar da ɗa na gari.
Aiwa.
In daga tushe ba ta samu ba, to sama kaga rusheshe ne saman kenan.
Na'am. Na'am.
To kamata a ce daga farko tun daga auratayya a ce kuka fara abu na ɗin magana taku, to kun ɗauko daga sama. To farko dai ma'aurata na gari su suke fara samar da ɗa na gari wanda zai samu tarbiyya na gari, saboda shi su yaran ko shi yaron yana fara ɗaukar abin da su mahaifa suke gudanarwa daga cikin gida.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ya tarar da mahaifansa yadda suke yanayin su kamar haka suke a hargitse, to su shi ma yaron zaka same shi mai yiwuwa zai iya fitowa a hargitse.
Zai tashi a hargitse. Na'am.
In mahaifansa, saboda me zaka duba duk malamai na addinin musulunci haka, in ka karanta tarihin su mafi akasari zaka samu cewa ilimin su ya fara fitowa ne daga, sun fara samun gudunmawa daga cikin gida.
Daga gida. Na'am.
To kaga kenan gida shine farko tukuna ita tarbiyar ma.
Na'am.
To godiya nake da malam, kar kan ɗau lokaci da yawa.
To malam, mun gode sosai da wannan tsokaci, Allah ya saka da alheri. Ma yana son malam za ka ɗan yi taliki, duk da ka ɗan yi ishara akan cewa tun kafin a haifi yaro ma ana yi masa tarbiyya.
Kuma Allah.
Amma malam yana son ka ɗan yi tsokaci akan wannan maganan Malam Yahya.
Ƙwarai da gaske. Wannan hakika ɗan uwa Malam Yahaya da ya yi wannan tambihi magana ce.
Amma malam, bari kafin ka yi ta'aliƙin mu je hutun rabin lokaci, sai mu dawo sai a yi ta'aliki akan maganan mai.
Na'am. To shi kenan. Ya yi daidai, ya yi kyau.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku shafa, za mu je hutun rabin lokaci sai mun dawo.
إلهي إلهي وخلاقي. إلهي إلهي وخلاقي.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin su yanzu, muna cikin shirin Ku Bani Shawara tare da babban bako Malam Abubakar Muhammad Abubakar, masani a fannin abin da ya shafi tarbiyya da kuma zamantakewa. Kafin mu je hutun rabin lokaci, Malam Yahaya ya kira daga ƙasar Saudiya, yana cewa ya kamata a ce an fara bayani tun daga auratayya, saboda idan aka samu ma'aurata sun gyaru ko kuma aka samu gida ya gyaru, to shi ma yaro idan ya zo zai tashi a gyare, in ya zo ya iske gida a ɓaci, shi ma zai tashi a ɓaci. To ɗan talikin da nake so na yi nan kafin malam yi taliki akan maganar Malam Yahya shine, saboda wannan shiri na kai tsaye ne, sannan kuma malam ba zai jima ba, shi yasa muka so mu ɗauki daga wannan lokacin. Amma insha Allah subhanahu wa ta'ala malam zai sajjala shiruka da dama wanda ko da bayan ya tafi Za a ringa sa su in Allah ya yarda. Muna fatan Malam Yahya ya fahimce mu. To Malam Abubakar, maganar Malam Yahya.
Na'am. Hakika maganarsa kamar yadda suke cewa dutse.
Na'am.
Wato a tarbiyya, kamar yadda na yi matashiya ko na yi bayani a farko, takan fara ma tun kafin a ce an samu yaro.
Na'am.
Mutum yakan fara tanadi da tsare-tsare da ma sani na hanyoyin tarbiyyantar da 'ya'yansa. Domin fa wani nauyi ne, haihuwa ni'ima ce, amma kuma wani nauyi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa ɗan adam na ya kula da waɗannan yaran, wannan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi.
Na'am. Na'am.
To kuma haƙiƙa tun wurin zaɓen aure, ma'aurata ko mace ko namiji, a zaɓi waɗanda suka dace, sannan a yi zama irin wanda ya dace. To shi ne ainihin asasi na tarbiyya, kamar yadda kai bayani, insha Allah za mu yi shiri na musamman a kai, tunda wannan shiri ne na kai tsaye.
Na'am. Ina idan ban manta ma mun tattauna akan cewa mun yi tsallake, sai muka ce saboda kai tsaye ne, sannan kuma lokacin namu bai da yawa sosai, shi ya sa muka shiga wannan.
Na'am. Sosai kuwa. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
To malam, wannan lokacin, wannan matakin, takan yi yaro yana da waɗansu abubuwa, wata ɗabi'a da yake yin su.
Na'am. Na'am.
Wani mahaifi ko wata mahaifiya za ta fahimci wannan abun da yake bai kamata a ce yaro ya yi shi a wannan lokaci ba. Abun da za ta yi masa a kan ta hana, takan ta yi masa abun da ƙarfi kuwa wanda zai je ya ji mata, ta ji mishi. To malam, wani irin abubuwa yaro yake keɓanta da su a cikin wannan matakin, saboda su iyaye su gane ko da yaro ya yi, to saboda wannan lokacin na yaro ne.
Gaskiya ne, wato akwai wasu muhimman abubuwa, wasu sifofi da yara kan sifatu da su,
Na'am.
kuma dalilin kasancewar suna ainihin a wannan mataki na rayuwa, matakin farko, shekarun farko na rayuwa, wanda ya kamata a ce iyaye sun san waɗannan abubuwa, kuma waɗannan sifofin ko waɗannan abubuwan su suke nuna muhimmanci na ainihin wannan matakin rayuwa da mutum yake ciki.
Na'am. Na'am.
Abu na farko, yaro a shirye yake karɓi komai, domin zuciyarsa, kamar yadda manzanmu annabinmu ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, fara ce.
Fara ƙarfi. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan wata dama ce da za a iya shuka alkhairi a cikin zukatan yara,
Na'am.
domin a shirye yake karɓi dukkan wani alkhairi. In kuma sharri ne, zuciyar ma a shirye take ta karɓa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar yadda wasu da yawa suke yi.
Allah ya kiyaye.
Abu na biyu na wannan mataki na rayuwa, wata sifa da yaro da ike da ita, galibi yaro yana rayuwa ne a cikin gidansu. Kenan daga inda yake karɓan saƙo takaitacce ne, iyayensa ne, in yana da yayyu sai su, sai kuma ‘yan uwa waɗanda suke shigowa lokaci bayan lokaci.
Na'am. Na'am.
Don haka iyaye na da wata dama da za su ainihin isar da saƙo mai kyau zuwa ga yara,
Na'am.
domin su kaɗai ne suke isar da saƙo. Bai fara fita ba,
Na'am.
abubuwa da dama, baya mu'amala da mutane, baya, iyaye ne galibi. Fitarsa kaɗan ne, mu'amalarsa da mutane kaɗan ne. Wannan sifa ta biyu kenan da ya kamata iyaye su sani.
Na'am.
Sifa ta uku, a wannan lokaci yara suna da wata sifa ta son iyayensu da kusanci zuwa ga iyayensu fiye da kowane lokaci.
Na'am.
Saboda a wannan lokacin yaro in kuka yayi, iyayensa ne za su kama shi, su rungume shi, su ɗora shi kan zuciya. Yana jin bugun zuciyar mahaifiyarsa ko babansa ko yayansa. Yana jin ɗumin mahaifiyarsa, numfashin ma mahaifiyarsa ina ji ko na babansa, domin yana rungume da shi.
Na'am.
Yana samun natsuwa da kwanciyar hankali daga wurin mahaifinsa. Shi yasa ake cewa wannan lokaci yara suna kiwiya in sun ga wani ba su yarda da shi ba.
Ba saboda sun iyayensu kawai suka sani a wannan lokaci.
Iyayen suna samun natsuwa da kwanciyar hankali da aminci da soyayya.
Eh, na'am. Mm.
Amma wasu iyayen kuma sun wofintar, sun tozartar da wannan abun, ba sa yi.
Mm. Ba sa yi malam, ina ganin mai yiwuwa ne a samu ita mahaifiya ta lokacin da yaro yake son wannan abun a lokacin ka ce ba sa yi?
Ai wato
Duk da cewa uwa tana tausayin yaro sosai kamar yadda muka sani.
wallahu musta'an, mun samu kanmu a wani lokaci na wani zamani wanda mun juya sama ta dawo ƙasa.
Mm. Na'am.
Abin da yake da muhimmanci mun mayar da shi ƙasa, abin da ba shi ba ne da muhimmanci mun mayar da shi sama.
Na'am.
A lokacin da yaro yake da wannan buƙatar na kusanci, na tausayawa, na soyayya da ƙauna da jin ƙai, a lokacin wasu iyaye har mata, wasu ma yanzu a cikin al'ummarmu ba sa shayarwa,
Na'am.
ba sa shayarwa. Ga wani tozartar da tarbiyya ne, lafiyar ta ƙalau, wataƙila saboda gaye ko wasu abubuwa na zamani ce ba ta shayar ba ko aiki, sai ta ɗauki ɗan wata sati ɗaya ba za ta yi a gidanta ba bayan ta haihu.
Ta kan yi saboda tana zuwa aiki ko zuwa makarantu ko sauransu. Mm.
Za ta ɗauki yaron nan ta hannanta shi a hannun wasu, su ne za su yi masa tarbiyya.
Mm.
Wataƙila ma ba musulmi ba ne.
Na'am.
Kai in ma musulmar ce take yin tarbiyyar, wataƙila ita kanta tana buƙatar tarbiyya.
Tai malam, bari mu dawo wani lokaci yaro sukan ɗan yi waɗansu abubuwa haka na yarinta a wannan lokaci.
Akwai na fara bayanan wasu abubuwa na ka guda uku.
Eh, eh, abun nan siffofin da eh da kama.
Yawwa, ko na ɗan haɗa su da gaggawa, yawwa, saboda kar mu bar abin nan ɗin.
To haɗa, bismillah malam. Eh, na'am.
Sannan daga cikin sifofi da yaro yake da shi a wannan lokaci wanda ya kamata iyaye su ribata da shi, shine yana da saurin karɓa, yana da saurin hadda.
Mm. Na'am.
Abin da ake kira talqini.
Mm.
A wannan lokaci yana haddace abubuwa, shekara 2, shekara 3, 4, to ya yi amfani da wannan dama a haddatar da shi, a fara haddatar da shi alƙur'ani, ba sai ya fahimci menene ba, azkar da menene, saboda wannan lokaci wannan sifa ce mai muhimmanci, ya kamata iyaye su santa.
Mm. Mm. To malam, kafin ka ci gaba muna da wani a kan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa yake tare da mu?
Barka Malam Sani, kana tare da Yahaya daga Libya.
A Malam Yahya daga Libya. Muna marhabin da kai Malam Yahya.
Barka mun lafiya.
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Masha Allah, ina ma Malam Sani da zuwa.
Wallahi na'am.
Hayyakumullah, hayyakumullah.
Masha Allah.
Bismillah Malam Yahya.
Hello.
Na'am Malam Yahya, muna jin ka, bismillah. To Malam Yahya ya layin sa yanke daga Libya.
To lokacin na'am, na'am.
Na'am Malam Abubakar, bismillah, ci gaba.
Yawwa, akwai wannan sifa ta cewa yana ɗaukan abu da wuri, hadda kenan.
Mm. Na'am.
Ya kamata iyaye su amfani da wannan dama.
Mm.
Daga ciki yana kwaikwayo.
Mm.
Duk abin da ya ga iyayensa suna yi, shi ma zai koya.
Mm.
In alkhairi ne, za ka gama yarinya tana kwaikwayon mahaifiyarta, tana ƙoƙarin ɗaura zane, tana ƙoƙarin yin wanke-wanke, girki, ta yi goyo, ya tsana ko kara ce ma ta sa a bayanta.
Eh. Tana ƙoƙarin girki. Eh, na'am. Mm. Na'am.
Tana kwaikwayon meye manya suke yi.
Mm.
Shi ma yaro za ka gan shi, wani ma yaron za ka ga tafiyar mahaifinsa yake kokoya.
Na'am.
Yaya mahaifinsa yake zama ya gyara. In mahaifinsa yana gyaran murya misali, za ka ga ƙaramin yaron shi ma ya koya.
Mm.
Yana ganin wata sifa ce ta maza.
Eh, na'am.
Don haka suna kwaikwayo.
Mm.
Don haka ya kamata iyaye su san wannan sifa ta cewa yaransu fa suna kwaikwayonsu. To ya kamata su siffatu da kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u, su bayyana su a wurin yara saboda su koya daga wurinsu.
Wannan malam yana da muhimmanci sosai ma za a iya yi masa shi shiri na musamman sosai saboda za ga wani lokaci iyaye ba sa kula da abubuwan da suke, suna ganin kamar yaro baya fahimta abun da, amma yana fahimta.
Shiri na musamman, wannan gaskiya ne, baya fahimta.
Wani lokaci ma idan aka fita da shi aka sai ka ji yana cewa ai jiya baba da wance sun yi kaza.
Wannan gaskiya ne. Yawwa,
Sai ka yi ta mamaki.
Ai ba ma haka ba. Yanzu akwai yara da yawa mahaifansu ko mahaifin ko mahaifiyar saboda suna shan taba, sigari, sai ka ga yaro ya ɗauki karashi ma ya ɗauka yana ja.
Na'am. Yana ja, eh.
Yana koya. Saboda me? Haka babansa iga yana yi. Don haka duk abin da kake yi a gida yaro ina kallon ka.
Na'am.
Karka ce "A wannan yaro ai dan shekara 2 ne, dan shekara 1.5 ne, dan shekara 3 ne, baya fahimta, yaro ne." A'a,
Ƙwarai.
suna fahimta kuma suna kwaikwayo.
To malam, bari mu sake karɓan kira, wani yana kallon. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Malam Yahya ne?
A Muhammad Sani Sunna ne, barka da.
A masha Allah, Malam Muhammad Sani Sunna, muna marhabin da kai.
Yawa, barka da komawa aiki, ya gari, ya harkoki, ya
Wallahi alhamdulillah, an gode Allah. Ya wajen ku Saudiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Na'am, Malam Muhammad Sani.
To na malam, wannan abin da ake ciki, maulidin da ake ciki.
Na'am.
Ina son malam ya muna faɗakarwa akan tarbiyya yanzu idan aka wuce aka yi lissafi baya sama da shekara 25 zuwa 35.
Na'am.
Abin ya ja baya fiye da yadda ake zato. Da in akwai mace uku a gida ko huɗu ko biyu, yaro sai ya tashi bai san mahaifiyarsa ba. Amma yanzu tun yana kuzuzunsa ya riga ya san mahaifiyarsa, ya san wannan ita ta haife shi, wannan ita ce ba ta haife shi ba. To kaga wannan abin ya ja da baya.
Na'am.
Ido na ya nuna mini wani bawan Allah da ya biya ma mahaifiyarsa kujera haji.
Na'am.
Bayan mahaifin ya riga ya rasu, sai da ta bari an ka kammala komai da komai sai ta ce ba haka uban ka ya koya mana ba. Idan ba za ka biya da abu ke zama ta ba na yafi.
Allahu akbar. Na'am.
Wallahi kujerar da bata hau ba kenan sai da shekara ta dawo ya sake biya musu su biyu.
Na'am.
Kaga irin waɗannan abubuwa sun ja da baya. Saboda haka ina son malam da ya muna faɗakarwa akan yadda za a jawo hankalin jama'a.
Na'am.
Mutum dan makwauci ko dan wa ko dan kane yanzu in ka doke su idan baka kai wani abu ba abin sai zama shari'a.
Ƙwarai.
Eh, saboda haka assalamu alaikum wa
Malam Sani Sunna, mun gode sosai da wannan tsokaci. Shi abinda Malam Sani shine yake nunawa irin a da za ka ga saboda mu'amala da take tsakanin 'ya'ya da iyaye, in ma akwai mata kaza a cikin gidan zai ga dukkan su iyayen shi ne, yani bai bambancewa. Amma yanzu uwar shi uwar shi, in kishi uwar shi ce bai cika ma, in mata ba shi umarni bai cika kula da umarninta ba. Amma malam, kafin ka yi tsokaci zan sake karɓan kira. Sai in sake dawo gare ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yanzu ba.
Na'am, wa ke tare da mu? Wa ke tare da mu?
Abdu ɗaya kakan daga jamhuriyar Nijar.
Abdul?
Na'am. Abdu ɗaya kakan.
Malam Abdu.
Amma alaikum salam.
To bismillah Malam Abdu daga jamhuriyar Nijar.
Abdu ɗaya kakan daga Arlit, jamhuriyar Nijar.
Malam, ka ji sunan da kyau?
Abdu ɗaya kakan.
Abdul Gajar.
Abdulkadir. To malam bismillah daga Arlit, jamhuriyar Nijar. Bismillah, muna jinka. To ina ganin layin malam daga Nijar ya samu matsala, amma muna da wani kuma akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, ahlan, wa ke tare da mu?
Fatima ce daga Abuja.
Na'am, ahlan wa sahlan malama Fatima. Bismillah malama Fatima. Malama Fatima bismillah. To ina ganin ita ma ta samu matsalar layi. To malam, bari mu dawo akan maganar malam Sani Sinna.
Na'am, wato bayanin da dan uwa malam Sani yayi bayani ne mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Shekara 20 baya, 25 baya, al'umma gabaki ɗaya ta san cewa nauyin tarbiyya ba ya taƙaita ba ne kawai akan wani mutum ɗaya.
Na'am.
Al'umma ce gabaki ɗaya ya kamata ta tsaya. To amma a yau, wato a baya ba magana ake na wato iyalai na cikin gida ɗaya ba, kishiyoyi ko menene ko abokan zama, ni nake kiransu ba kishiyoyi ba. Mata abokan zama wanda suke auren namiji ɗaya. Wato ba masu ba, a'a, maƙwabta Kai ba makwabta ba, a ko'ina ƙarami ya san ƙimar babba, babba yana tausaya mana ƙasa da shi.
Mm.
Kuma wannan ita ce koyarwa ta addininmu.
Na'am.
Amma yau lalacewar ta kai har an kai a wasu gidajen mahaifinsu ɗaya, domin bambanci na uwaye mata ya sa maimakon a ce abokan zama sun zama kishiyoyin yadda ake kiransu, suna gaba da juna har ya dawo kan 'ya'ya.
Mm. Mm.
Hakika wannan haɗari ne, kuma komawa baya aka yi, kuma bai dace ba.
Na'am.
Amma mutumin farko da za a fara tambaya a cikin wannan gida shine wannan mai gidan, wanda ya haɗa waɗannan mata, ya haifi waɗannan yara.
Mm.
Akwai gyara a yadda ike gudanar da gidansa har ya samu kansa a irin wannan yanayi.
Na'am.
Sannan ku kanku iyaye mata ba ku sani ba daga cikin waɗannan 'ya'ya,
Mm.
wataƙila wanda zai amfane ki ba a nan duniya ba ma har gobe kiyama, wanda zai ɗaga hannu ya ce Allah ya gafarta ma babata wance, wataƙila ba ɗan da kika haifa ba ne da cikinki,
Allahu akbar. Mm.
wataƙila ɗan abokiyarki ce. Na haka kenan a wannan shiri ina kira ga dukkan wani gida
Mm.
da ake da fiye da mata ɗaya da fa su dawo su kyautata mu'amala, su kyautata tarbiyyar 'ya'yansu.
Na'am.
Kada saɓani da za a iya samu tsakaninsu ya shiga cikin saɓani wurin tarbiyyar 'ya'yansu.
Mm.
Ba wannan ba, Malam Sani daga Saudiya,
Mm. Malam Sani Sinna.
ana samu ma yanzu tsakanin ma'aurata, mata da miji, daga shi sai ita, bai ƙaro ba, sun haifi 'ya'yan, sai ka ga ta tarbiyyantar da su akan cutar da babansu,
Mm. Ta yaya malam?
akan rashin yi masa biyayya.
Ta yaya za ta koyar da shi?
Wannan abubuwa suna faruwa a yanzu a cikin ƙasashenmu, a cikin gidajenmu,
Mm.
wanda yake wannan mummunar tarbiyya ake yi. Sai ka ga uwa ta ɗora 'ya'yanta saboda wani saɓani da ake samu tsakanin
Tsakaninta da na'am.
su ma'auratan, tsakaninta da mijinta, tsakaninta da baban 'ya'yanta,
Na'am.
sai kuma ta ɗora wannan, ta isar da wasu saƙonni munana waɗanda za su ɓata tarbiyyar yara, wanda yake hakika lalacewa ce kuma koma baya aka yi. Hakika wannan bai kamata da mu ba.
To malam, bari mu dawo akan abun nan, shirin namu.
Shirin namu. Na'am.
Muna fatan Malam Sani Sinna insha Allah za mu ƙara samun wani lokaci sai a ci gaba da irin wannan bayani.
Insha Allah, insha Allah.
To malam, ka faɗi siffa kusan ta uku nake gani ko ta huɗu cewa yaro yana kwaikwayo.
Na'am.
Akwai wata ƙarin siffa da bambancin wannan?
Ina ganin ma iya takaitawa don saboda lokaci.
Na'am. To malam, abin da tambayar da nake so na yi ma bayan wannan, wani lokaci kakan samu yaro yakan yi wasu abubuwa a wannan matakin.
Na'am.
Waɗansu iyaye sukan fahimci wannan lokaci ne na yaro zai iya yin su.
Na'am.
Waɗansu ko sukan fahimci bai kamata ya yi waɗannan abubuwan ba.
Gaskiya ne.
Ka ga nan za a samu bambancin mu'amala tsakanin uwa da uwa.
Gaskiya ne.
To malam, za ka iya faɗa mana waɗansu abubuwa da takan yaro ya yi su a wannan lokaci saboda wannan mataki yana cikin wannan mataki shi yasa yake yin su.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ya za a yi mu'amala da wannan ne?
Da kyau, da kyau, da kyau. Hakika akwai abubuwa da yawa da sukan fito daga yara su aikata su, sai iyaye su yi tsammanin cewa yaran nan ko ƙiriniya ce, rashin ji ne da abin nan shi yasa suka yi.
Mm. Na'am.
Misali, alal misali, yaro zai iya ɗaukan kwaf ɗin nan yi wasa da shi ya fasa shi.
Mm.
Mahaifiyarsa idan ta gan shi ya fasa mata kwaf,
Mm.
galibi ba duka ba,
Na'am.
abu na farko da za ta yi tunani ya mata hasara,
Ƙwarai kuwa.
ya fashe mata kwaf, watakila tana son kwaf ɗin nan ya yi mata kyau, ta saye shi da kuɗi ana ɓoye shi, shi gashi ya ɗauka ya fasa.
Ana ado da shi. Mm.
Kuma za ta iya zuwa ta samu yaron yana ta wasa yana jin daɗinsa ma ya ga kwaf ɗinsa ya fashe, sai Ta ce dukan yaro za ta yi, ko zagin yaro za ta yi, ko tsawa za ta yi masa.
Mm. To malam, ba ganin cewa irin dukan da za ta yi masa akan fasa wannan kofin zai zamanto hukuba ce aka yi masa saboda kar ya sake aikata wannan aiki? Idan an kai masa zai fahimci cewa wannan kenan ba abun wasa ba ne?
Da za ka tambayi wannan mahaifiyar, dan me kika daki yaron nan? Za ta gaya maka ya ɓata mata rai, dan ya fasa mata kaya. Ashe rama ta yi, ba tarbiyya ta yi mar ba.
To malam, in tarbiyya za ta yi mishi, ya za ta yi kenan?
Yawwa. Abu na farko ya kamata ta fahimci.
A gurguje malam, lokacin mu ya ƙare.
To ya kamata ta fahimci yaro a wannan lokaci shi komai a wurinsa abin wasa ne, bai fahimci kwaf ɗin nan. Kamata ya yi a masa bayani me ake yi da kwaf, me ba a yi da kwaf. Yanzu kwaf ɗin nan akwai wani malami na, malaminmu Abu Umair Walid Arrifa'i, ya taɓa ba mu labari ɗansa ya taɓa ɗaukan kwaf ya fasa, saboda lokaci ko?
Eh, lokaci.
Shi yaron da ya fasa kwaf ɗinsa, ya ga kwaf ɗinsa ya rabu ya yi yawa, sai ya ji daɗi, ya samu abin wasa da yawa kenan. Yawa, don haka sai yake murna.
To malam, Ya kamata a ce mun ci gaba, amma lokaci ya yi muna karan tsaye, in ji Hausawa.
Haka kenan, shi ba laifi ba.
Don haka dole nan za mu dakata, sai dai kuma wani satin idan Allah ya kai mu ranar Juma'a, inda za mu zo mu dasa daga inda muka tsaya. To yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci ya muna halinsa, sai kuma ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6, ranar Juma'a ko? Ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon Makkatul Mukarrama, inda za mu sake dawowa da malam. Idan kuna da tambayoyi za ku aiko su a nambobinmu na SMS ko kuma a shafinmu na Facebook Africa TV 3 ko kuma a email ɗinmu africatv3@gmail.com. Da haka muna jiran tambayoyinku ko neman shawarwarinku akan abubuwan da suka shafi tarbiyya. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إلهي إلهي وخلاقي، إلهي وخلاقي.